Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin halin da ake ciki domin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Sai dai ku da ƙaramin ministan tsaro, wato Matawalle, ya bayyana a daidai lokacin da suka dira a yankin jihar Sokoto domin kawo ƙarshen kasuwar goma 'yan bindigan da suka jima suna addabar ƙasar. Sai dai ku da Bello Matawallen ya bayyana akan cewa duk wanda ya ba da bayanan inda za a ga kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji ko kuma kwamandojinsa ko kuma wasu manya-manyan muggan 'yan bindiga, to fa tabbas yana da kyautar kuɗi naira kimanin naira miliyan 20. Ha kuma zalika dai, masu sauraro, wannan bidiyon da kuke gani ba wai buhunan shinkafa bane a ciki, tarin gawakan mutane ne da 'yan tada kayan baya suka kashe a ƙauyen Mafa da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa a jihar Yobe. Sama da mutum kusan 100 suka kashe, banda waɗanda suka jikkata. Nan dai a daidai lokacin da ake yunkurin musu jana'iza ne. Ha kuma zalika dai, zare ku jadda shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi tir da Allah wadai da wannan kisa. Sannan kuma kazalika dai, masu sauraro, zai dai ƙara jin irin yadda 'yan ƙasar ta Najeriya suka fara bayyana wa kan cewa 1 October a daidai lokacin da ƙasar take za ta gudanar da murnar samun 'yancin kai, suka ce su kuma a wannan ranar za su ƙara fitowa zanga-zanga na tsadar rayuwa da kuma dawo da tallafin man fetur tare da buɗe bodojin ƙasar. Sun bayyana kan cewa tabbas ya zama dole su sake gudanar da zanga-zanga a ƙasar ta Najeriya a ranar da za a yi murnar samun 'yancin kai na ƙasar, wato 1 October. Su kuma ranar da za su fito su gudanar da zanga-zanga. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Masu sauraro, bari dai mu fara sako muku irin kalaman da ƙaramin ministan tsaro, wato Bello Matawalle, kuma kazalika tsohon gwamnan jihar Zamfara, yake yi akan yunkurin da suke na kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya, tare kuma da yin alkawarin kyautar kuɗi kimanin naira miliyan 20 ga duk wanda suka kawo bayanan sirri akan 'yan tada ƙayan baya.
Na kai ƙarshen cewa duk wanda ya bamu bayanai wanda zai sa a kama ko a ci nasara akan kowane ɗan ta'adda, mun sa tukwicin miliyan 20. Don haka duk wanda ya samu wanda zai ba da bayanai waɗanda za su kai mu ga nasara akan kowane ɗan ta'adda da za a samu, to na sa miliyan 20 daga ma'aikatar tsaro ta ƙasa.
To kamar ta yana za a isar da sako da bayanan idan misali mutum yana da shi?
Idan aka samu wannan bayani, ana iya tuntuɓar shi GOC na Sokoto ko kuma kowane kwamanda wanda ke ko Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina, ana isar da wannan saƙon.
Wayannan dai su ne kaɗan daga cikin kalaman da ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya Matawalle yi a daidai lokacin da suka dira zuwa jihar Sokoto domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Shin masu sauraro, ko me za ku iya cewa akan wannan kalaman da ƙaramin minista ya yi akan cewa za a ba da kyautar miliyan 20 ga duk wanda ya ba da bayanan inda 'yan ta'adda suke? Shin masu sauraro, me kuka fahimta? Kuma kazalika, shin me za ku iya cewa? Sai dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Haka kuma zalika dai, shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya daidaitar da Allah wadai da kisan mutane akalla sama da mutum 87 da aka kashe a ƙauyen Mafa da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa a jihar ta Yobe da ke ƙasar ta Najeriya. Gwamnatin tarayya ta bayyana takaicin harin 'yan ƙungiyar da ya salwantar da rayuka mazauna Mafa da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa a jihar Yobe. A ranar Lahadi ne dai miyagun suka kai mummunar hari da aka kwana biyu ba a kai irin kan mazauna a jihar Yobe ba. 'Yan tada kayan baya sun kai harin da za mu ce an kusan kai shekara kenan ba samu irin wannan mummunar aika-aikan ba, domin da cikin wannan sabuwar shekara ta 2024 abin da ya tabbas ya haɗu daga cikin munanan farmake-farmake da 'yan tada kayan baya suka kai, inda suka kashe mutane akalla kusan mutum 100 a ƙauyen Mafa da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa da ke jihar ta Yobe. A saƙon da hadimin Bola Ahmed Tinubu ya wallafa a Juri Ngelale ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce shugaban ƙasar ya yi matuƙar baƙin cikin wannan mummunar farmaki da 'yan ta'addan su kai, tare kuma da yantar da Allah wadai. Sannan shugaban ƙasar ya kuma miƙa ta'aziyya ga iyalan waɗanda aka kashe da sauran mutanen Yobe kan wannan mummunan harin. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi alƙawarin tabbatar da an hukunta miyagun 'yan tada ƙayan baya da suka aikata wannan mummunar aika-aika na kashe mutane 88 a Yobe. Bola Tinubu ya bayyana harin a matsayin aikin matsorata, inda suka kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Gwamnatin tarayya ta yi addu'ar samun sauƙi ga sauran mazauna Mafa a jihar Yobe da kuma kawo ƙarshen miyagu Inda gwamnatin ta yi addu'ar Allah ya tabbatar da zaman lafiya a jihar Yobe da kuma sauran ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Shugaban ƙasar Tinubu ne ya yi addu'ar, inda ya jajanta musu bisa ibtila'in harin tare da alƙawarin ɗaukar hukuncin da suka dace da kuma kawo ƙarshen wa'innan ɓata gari da suka aikata irin wa'innan munanan aika. A kuma zalika dai, a halin da ake ciki dai, 'yan ƙasar ta Najeriya dai sun bayyana kan cewa ya zama dole su fito zanga-zanga ranar da ƙasar take yunƙurin, ranar da ake yunƙurin murnar samun 'yancin kai, wato 1 October. 'Yan ƙasa dai sun bayyana kan cewa ya zama dole su fito zanga-zanga duba da irin halin matsin rayuwa da kuma irin yadda gwamnati take nuna halin ƙin kula, yadda matasa suka fusata kan ƙarin kuɗin man da aka yi. Haka zalika, wani malami daga jihar Kaduna shi ma dai ya fusata. Malamin addinin Musulunci a Najeriya ya yi raddi ga gwamnatin tarayya kan ƙarin kuɗin mai a Najeriya. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya ce lamarin ya zo da mamaki lura da halin kuncin rayuwa da ake ciki a Najeriya. Haka zalika dai, Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya ce ba zai tsawatarwa matasa da suke shirin sake zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya a watan Oktoba ba. Malamin ya ce shi ba zai yi umarnin fitowa zanga-zanga ba, amma duk da haka ba zai soki matasan da suke yunkurin ganin sun fito zanga-zanga a ranar 1 ga watan Oktoba, 1 Oktoba, domin kare mataccin kansu da kuma irin halin kunci da gwamnatin ƙasar take jefa su a ciki ba. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya ce ƙarin kuɗin mai da aka yi ya nuna cewa kamar gwamnati ba ta cikin hankalinta. Malamin ya ƙara da cewa duk wanda ya ba gwamnati shawarar ƙarin kuɗin mai baya son ci gaban Najeriya da kuma gwamnatin tarayya. Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya ce duk da halin da ake ciki, babu maganar cewa mulkin Muhammadu Buhari ya fi dama-dama kan mulkin Bola Ahmed Tinubu. Sheikh Ibrahim Aliyu ya ce duk halin da ake ciki yana daga cikin abubuwan da gwamnatin Buhari ta shirya a shekarun baya da suka wuce. Haka zalika dai ƙungiyar ƙwadagon ƙasar ta Najeriya ita ma dai ta yi martani akan wannan ƙarin kuɗin mai da aka yi a ƙasar ta Najeriya. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta yi martani. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yaudare su. Ƙungiyar ƙwadagon ta bayyana cewa shugaba Bola Tinubu ya yaudari 'yan ƙwadago da sauran 'yan Najeriya sakamakon ƙarin kuɗin man fetur da ƙarancinsa da ake fama da shi a cikin ƙasar ta Najeriya. Shugaban NLC na ƙasa Joe Ajaero ne ya bayyana hakan a ranar Talata a cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta sanya a shafinta na yanar gizo. Ƙungiyar ta yi martani ne kan ƙarin kuɗin man fetur da aka yi wanda ta bayyana a matsayin abin tashin hankali. Joe Ajaero ya bayyana cewa Tinubu ya faɗa wa NLC da TUC yayin tattaunawa kan mafi ƙarancin albashi cewa za su zaɓi tsakanin 250,000 da ƙarin kuɗin fetur ko su yarda da naira 70,000 a bar farashin fetur yadda yake. Ya ce mun tana lokacin da shugaban ƙasa ya ba mu zaɓin ko dai a biya albashin 250,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a Najeriya tare da ƙara farashin fetur zuwa 1,500 zuwa ko kuma 2,000, ko kuma a bayar albashin naira 70,000 mafi ƙarancin albashi, sannan kuma a bar farashin man fetur ya tsaya yadda yake. Ya ce sun zaɓi a biya su naira 70,000 saboda ba su a ƙara jefa 'yan Najeriya cikin wahala, amma kuma sai gashi da wata ɗaya gwamnati ta kasa fara biyan sabon mafi ƙarancin albashin kuma ta ƙara kuɗin man fetur. Wannan babban tashin hankali ne, kamar yadda ƙungiyar ƙwadagon ta zarga akan cewa an ayyana za dinga biyan su naira 70,000 mafi ƙarancin albashi a ƙasar ta Najeriya, kuma kazalika an ƙya fara biya, sai kuma gashi gwamnati ta ƙara ƙara kuɗin man fetur. Amma idan za a faɗi gaskiya, wannan yaudarar ta yi daidai da halin wannan gwamnati domin ta saba yin haka. Kamar yadda ƙungiyar ƙwadagon da ya ta zarge su akan cewa tabbas wannan rashin adalci ne irin yadda su ƙara farashin man fetur a ƙasar ta Najeriya a lokacin da al'ummar ƙasar suke buƙatar ɗauki, a daidai kuma lokacin da 'yan ƙasar suke dana sanin wannan gwamnati, maimakon a san hanyoyin da ya dace a bi domin shawo kan 'yan ƙasa da kuma kwantarwa 'yan ƙasa hankali, amma kuma kusan kullum dai ƙara jefa 'yan ƙasa ake a cikin mawuyacin hali. Wanda dai halin da ake ciki da yanzu dai dubbannin 'yan ƙasar ta Najeriya ne dai suke ci gaba da yin tar da Allah wadai da wannan halin matsin lamba da gwamnatin ƙasar take jagorantar jefa dubbannin al'umma a ciki, da kuma yadda gwamnatin ƙasar ta Najeriya take tafiyar da mulkin ta kamar dai ba ta tunanin irin abubuwan da zai je ya dawo a ƙasar. Domin yanzu fa an kai lokacin da talakawa sun riga da sun fusata kuma kazalika sun zo wuya sakamakon irin halin kunci da suke fama da shi a cikin ƙasar ta Najeriya, saboda kowane ɓangare ma dai zafi, rana zafi, kuma kazalika inuwa makuna. 'Yan ƙasar da sun gudanar da zanga-zanga ne dai tun a 1 August saboda tsadar rayuwa da kuma dawo da tallafin man fetur da kuma buɗe bodojin ƙasar, amma an yi zanga-zangar hakan ba abin da ya haifar face dai koma baya. Sai kuma kwatsam aka ji gwamnatin ƙasar ta ƙara ƙara farashin man fetur maimakon a rage A ƙara tausan talakawa, amma kuma sai a ƙara ƙara kuɗin man fetur ɗin. Yanzu da talakan ƙasar sun bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, 1st October dole ne sai sun sake fitowa sun gudanar da zanga-zanga, matuƙar idan gwamnatin ƙasar ta Najeriya bata biya musu buƙatun da suke so a biya ba, ko da kuwa kaɗan ne daga ciki.